Wanda zai ɗanɗana musu mummunan azaba su Yahudawa, ya darkake su da azaba, azaba har zuwa ranar alkiyama. Yanzu Banu Isra'il suna cikin wannan azaba. Faɗa ne na 'yan Shi'a da Amerika Isra'il, wallahi ba shi ba ne, ƙarya ne. Kan rubabbun malamai rubabbu su yaudare ku, su ɗauki hankalinku. Lalle tabbas abin da 'yan Shi'a suke ba ma goyon baya na zage sabon manzon Allah da matan manzon Allah. Amma ya kace dan Shi'a yana hada da kafiri wanda bai da la ilaha illallah, wallahi wajibin mu ne mu goyi bayan da la ilaha illallah, ko da kisa mutane shi. Wannan shine adalci, magana ta adalci. Kowa ya sa wanda a kwakwalwarsa. Kaka shi wani babban malami yana ce maka suna zage sabon manzon, to wai yarda musulmi wani irin sabon mu abba mai sabon Allah bai wani irin an gwada ma sabon da ke ya matsayin zage sabon manzon Allah, amma ana nan da shi cikin jama'a. Amma wanga na zahiri na ya wani ce da baki baki gara da baki irin gara baki baki, da baki irin, ma'ana da baki baki irin kafiri tunin tishin da shi gara baki baki. To da haka kenan duk yanda waɗannan mutane musu ƴan Shi'a ne, wallahi gara da su, gara su da Yahudawa, wanda Allah tuni Allah ya tsine musu. Allah ya tsine bani Isra'il ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam, zalika bima asaw wa kanu yataduna. Sannan kuma saboda Allah, kai malamin da zaka ce ba za ka yi wa Iran addu'a Allah baka nasara akan Yahuda na Isra'il ko America, ina hankali, ina aiki da kai da ilimi? Babu aiki da ilimi wallahi. Abin da yasa nace haka, idan mutum yana so ya je bincike na kwakwaf, Iran, ahlus sunna ke cikin Iran, na tabbatar da sunninka, in nace sunninka ahlus sunna na Niger so 10 bai musu, wallahi in ni rantsuwa ba na kafara. Ka je ka bincika, akwai adadi wajen combien d'habitants iraniens sunnite, wajen 11 millions d'habitants iraniens ahlus sunna, wajen ainihin miliyan, kusan miliyan 11 na ahlus sunna a cikin ƙasar Iran. Wai kai ka taƙaita wai cikin Nijar ko cikin Najeriya, wai kana ganin in kai ma Iran addu'a gara ka mutu. Naji malamin ci da shi ne Iran addu'a gara Allah ka mai cikawa. Ni ku ci na rantsa da Allah da in zanna bai mai Iran addu'a akan Yahudawa nan gara Allah ka mai cikawa. Ba ku san aiki nake yi ba. Idan an ka ce ƙasa ta tattara addinai daban-daban, Iran akwai 'yan Shi'a, su ne al-aghlabiyya, suke da majority ƙwarai kuwa. Sannan kuma akwai ahlus sunna, sannan kuma akwai 'yan dariƙa, akwai sufaye. In ka ce ba ka yi musu addu'a Allah ba su nasara akan Yahuda wani sun karanta Alƙur'ani, sun karanta Annabi, sun karanta Allah ma, ba ka san ma aikin da kake banno da me kake dogara? A Nijar da kake ma addu'a, wa abba mu ciki? A kowa akwai mushrikai, akwai 'yan bori, akwai matsawa, akwai wane ne. To kuma kana cewa Nijar Allah ya kawo zaman lafiya, ai ba ka san aikin da kake wallahi ba. Kai ma dan Najeriya haka. Najeriya ga arna can sun nasu kote, ga 'yan Shi'a, sannan ga kuma musulmi. Amma kana ganin malami ya tabbata ce Allah ka ba wa zaman lafiya Najeriya, a ka bari mana 'yan Shi'a da kama addu'a, arna da kama addu'a. Me yasa ba da hankali? Me yasa kuka nuna rashin adalci? A ba mu ce abin da 'yan Shi'a suke daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba ma gogon bayan ainihin zage sahabban maza suka yi. Amma in hada hada su da kafiri, tacaccen kafiri, wallahi sai mu wa'annan mutane addu'a Allah ya ba su nasara. Muna da hada namu da mu cikin gida, muna da hada da su a cikin gida, amma hada wannan na waje ne wanda kuke shan ino ice ɗaya, ni da kai muna shan ino ice ɗaya. Yau wani zuwa ce kawai shi wannan ice gaba da yake so sare gaba ɗaya. Dan Allah muna ta hada mu da kai, ina muna tada akan ino ice guda, sai wani ice shi zai sare icen gaba ɗaya. Dan Allah namu hada za mu yi shi ko za mu bar hada mu yaƙi wannan da zai sare wannan icen da muke amfani da shi? To addini guda muke tinkafa da adan rabbuka, a lokacin da ubangijin kai sanarwa ya shela ya ce ya ba'athanna alaihim ila al-qiyamati man yusumu su'al azab. Tabbas Allah ubangijin ka kai annabi sai ya tada musu wanda zai ɗanɗana musu mummunan azaba su Yahudawa, ya darkake su da azaba, azaba har zuwa ranar alkiyama. Yanzu Banu Isra'il suna cikin wannan azaba. Yanzu gashi Allah ta da musu da ainihin Iraniyawa suna ɗanɗana musu buɗe su. Yanzu kalli irin yadda ainihin Isra'il ta yi ma ainihin Falasɗin, ta mai da Falasɗin tamkar murhu, kamar haɓaɗin murhu. La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu Isra'il da ita ce ta kwashin gishin kanta, ita ma yanzu haka take nan ga zama tamkar yadda ka san murhu. Da haka babban kuskure ne ga musulmi mai da'awar cewa shi musulmi ne, wai a ce ana faɗa da mutanen Iran, Isra'ila suna yaƙar su, ga Amerika ta ɗaure mai Isra'il gindi akan a rinjaye Iran, saboda ita ce ake gani daga cikin ƙasashe na musulmi wanda adda ƙarfin makamai. Idan an ka gama da su to kowa banza ne. Duk waɗannan da ke da Isra'il ba ke da Iran banza ne a gare su. Dan me sun ka kai bas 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 sun ka aje dukkanin ƙasashe na musulmi da ke makwabtaka da Iran? Ina hankalinku?
Saboda in sun ka tashi kai ma Iran hari, ba sai daga Amerika ba. Amerika ba ta ɗauko jirgin ta za ta kai ma ainihin Iran hari daga Amerika, sai dai daga base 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 da ta encercler kin ainihin Iran. Amma musulmi da ba su gane ba, sun koma banza, suna ganin kariya an ka ba su. Shi ko yau aka ce ma Iran, Isra'il ko Amerika sun gama da Iran, na rantsi da Allah ba wata daular ta musulmi za ta zama ƙarƙashin tuta ta musulunci. Kaga Saudiya na ka Ka'aba sai an riƙe ta dam. Magana ta gaskiya. Suna so su auna ƙarfin Iran su ga cewa in sun ka gama da ita to kowa banza ne. In duk mu, duk matan su ne mu, sai dai babato da baki. Me a gare mu? Me a gare mu? Kaga malami ya taso na kuhun baki yana ƙarya, kai da ko reza ba ka halitta, reza dai ga ta reza, ga ta taɓi ba aka yi. Ballantana ka ba addinin musulunci da wani makami. Wa'annan bayan Allah su yi wani shekara 47 suke tanadi saboda irin wannan rana. Ga sunan mutanen Iran, wajen shekara 47 suka fara ƙere-ƙeren makamai wanda ba a zato, saboda sun san ko ta kwana. Kuma su ne suka yi aiki da aya Alƙur'ani da Allah ke gaya mana, Alƙur'ani ke gaya muna a suratul Anfal: "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum." Ban ga wani musulmi a duniya ba in dai ba Pakistan ba, sai Pakistan kam. Masha Allah. Waɗanda suka yi aiki da wannan aya wadda ke take karantar da mu yin tanadi makamai, mu tsaya makamai domin makiya suna nan fa. Su har kullum suna nan suna shirin ko ta kwana. Ko kuna ganin shi kenan daga sallah masallaci shi kenan ka kare? Waye gaya maka? Wata ran sai a ce maka ba ka gina masallaci, ba ku jami'i masallaci, an hana ka jami'i. Ai an taɓa gwada ku ko? Ai an taɓa gwada ku, an ga cewa ana samun nasara da wani ƙarya corona an ka gwada ku, an kana muku sallolin jami'i kenan tana tahi. Wannan huwa somin taɓi ne aka jarrabe ku da rashin da ƙarya, aka ce muku wani virus suna ne corona virus na wai virus wanda kaza da ai ko shaida mutu ko tari mutu yayi, shi kenan aka rufe masallatai ba a sallar jami'i, an kawo hanya. Wallahi haka aka so da mu. Sallar nan jami'i sai kun barta, sai dai kowa shi da gidan shi. To ku ba gani, dan haka musulmi mu shiga taitayen mu. Iran ga ta nan da ta tashi ta fara aiki da wannan aya, ta yi tattalin makamman da yau Allah ɗaya san makaman ta tanada. Abun da ke ba makiya tsoro kenan, Yahudawa. Ya Allah, ka ba Iran nasara akan Isra'ila da Amerika, ya Allah.